To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji da shirin muka tattauna muhimman batutuwa da dai sauransu, inda yanzu za mu shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattauna da bako, inda shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ɗan siyasa, ɗan kasuwa, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Duk da hali na rashin lafiya da amma yau a Honorable ya amsa wannan gayyata tamu. Muna fatan Allah ƙara lafiya, Allah kuma ya bada lafiya. Honorable, muna yi maka barka da zuwa cikin shirin.
Barka da.
Alhamdulillah. To bari mu fara da batun kallon turka-turka na wato siyasar Najeriya, inda a yanzu kusan wasu wurare, kamar yadda ita dokan zaɓe ta ba da dama, za a iya yin consensus, za a iya kuma zaɓen fidda gwani na wato ƙato bayan ƙato, wadda zuwa yanzu tuni jihohi, tun da gwamnoni suka samu wuƙa da nama, suka yi abin na tsarin wato a maslaha, inda suka fitar da wato 'yan takarkare, inda wasu dai wasu 'yan takarkaren sun nuna rashin amincewarsu da goyon bayan su, wanda an jiyo ɗaya daga cikin 'yan takara ma daga jihar Gombe yana ya shiga wata kafar yaɗa labarai yana cewa zai yaƙi wato zaluncin da aka yi ko da zai rasa ransa ne, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta BBC ta wallafa a makon da ya gabata. Shin idan ka kalli wasu jam'iyyu, duk da ma dai jihar ka har yanzu ba a jiyo komai ba, domin ko dan dis ba a ji daga wannan jiha ta Bauchi ba, shin me za ka iya cewa dangane da waɗannan batutuwa suke faruwa a jam'iyyar APC na ƙasa gaba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, yanzu an zo a fagen siyasa, ba zai ƙare ba sai nan da shekara 1 da wata, a lokacin an kafa wata gwamnati. Da tun da an shiga, dole ne a yi ta samun irin waɗannan. Za ka ga ƙaura daga nan zuwa nan, ƙaura daga nan zuwa nan, tunda abin personal interest ne. Ba wai duk wanda yake ƙaurafa ba maganan cewa yana yi ne don talakawa ba, a yana rabawa da talakawa ya ce yana yi ne don su. Ba maganan da talakawa a ciki. Duka masu son su zama akan mulki da masu son su canje su, su suke jujjuyawa nan suna ƙoƙarin tabbatar da sun samu nasara abin da suke nema. To abin da suke neman nan kuwa a hannun Allah ne. Allah shi yake bayarwa. In Allah ya riga rubuta wanda zai yi, kila ma wani yana can bai ma sa niyya ba, sai ga Allah ne ya sa shi zai yi, kuma Allah sai ya kawo shi cikin wani kankanin lokaci, sai ka ga ya yi. Abin da yake faruwa yanzu, misali, barin dawo baya daga jiha na da kafa. A jiha na muna neman mu samu, kada a samu mu duma cikin rigiman siyasa. A har kullum a tarihin siyasar jihar Bauchi ba ka samun irin waɗannan, ba kuma da uban gida. To ba mu son kuma a samu irin waɗannan. To za a shi ne aka ga abin ya shiru, ana ƙoƙari a ɓangaren jam'iyyar mu na APC, ana ƙoƙarin wanda za a tsayar, in ya gagara za a je a yi ƙato bayan ƙato, wanda Allah ya bashi a mara masa baya. A jam'iyya wanda gwamna ya zo da ita, ita kuma suna nan ana ƙoƙari. Ko da jiya abin da mai girma gwamna ya faɗa, ya ce suna so su fitar da wanda zai tsaya, kuma wanda ba su samu ba akwai mukamai da yawa, in an kafa gwamnati za a raba musu. Ba do or die ba ne, ko a mutu ko a rai, a babu. Ana so ne kawai wanda suka samu, to sai a yi ƙoƙari a tabbata ba wannan ba cin primary shine cin zaɓen ba. Akwai zaɓen da 'yan ƙasa wanda ba su da wani jam'iyya za su zo su jefa kuri'a. Idan ka yi haƙuri Allah ya baka, to kai haƙuri. In Allah ya hana ka ma, kai haƙuri. Allah yana son ka ne. Kullum kana addu'a kana ce Allah ya zaba maka abin da ya fi alheri. To watakila wannan shine maka mafi alheri, rashin samu din, ko kuma samu kuma shine maka mafi alheri. Bari in dawo jihar ku ta Gombe. Na yi mamaki ainihin malamin da ke cewa mu dinga yadda da kaddara, mu yadda da kaddara, duk abu daga Allah ne, komai daga Allah ne, ya yi wa'aza zuwa akwai lokacin da ya wa'azi ina masallacin yana Allah ya la'anci PDP. Akwai abokanai na biyu wanda yanzu sun rasu, sun rasu da wannan aƙidan da ya saka musu. Tunda muna nan a ciki muna amin, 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 har yake ya za ka bar jam'iyyar manzon Allah ka dawo jam'iyyar PDP, malami ya bar. To ni tuntuni na share shi, bana ta nashi, amma su malamai su tashi. Wannan yaro na Gombe, Isa Ali Pantami, zai kifar musu da mutunci da kiman da suka rage suna da shi.
Ta yaya?
Ba yadda za ka ɗauki rigar malanta.
Kuma har wani malami ya fito ya ce in ba a zaɓe ka ba ma, wanda bai zaɓe ka ba ɗan iska ne.
Subhana.
Mutumin banza ne. Malami ya je gurin wa'azi yana ce wanda bai zaɓi mai son duniya ba. Pantami neman duniya ya zo kaman kowa. Ba abin da ya zo nema, neman duniya ne. Ɗazu na jin hirarsa a TCB, yana cewa da ya samu ya yi wani littafi ya ba wa shi wannan ɗan jaridan, wai abin da ya taimaka wa a lokacin da ya zama minista da director general na NITDA, mutane sama da 700 'yan Gombe. To in ko ya muku haka, to ba mutumin kirki bane, ya ci amanan ƙasar nan. Ba yadda za a baka abu na ƙasa ka ɗibi mutane 700 a jihar Gombe kaɗai, 700. Jiha na ni jihar Bauchi da ta maka reno, ta maka wanka, ta maka komai, ko mutum ɗaya babu.
Kana nufin idan ya tabbata Mm.
haka ya faɗa. Ai malami ne, kun ce baya ƙarya.
A'a.
Kun ce baya ƙarya, mahasumi ne shi, baya ƙarya.
A'a, zai
Duk abin da ya faɗa zaka ji wani yaro ya fito a social media ya ce ai malami ne. Ai shaidan ba a ce jahili bane, mai ilimi ne. Kuma su malaman su suka gaya mana idan ko ya ɗauki mutane 700, sama da 700 ya faɗa da kansa, ba wani mai magana da yawunsa bane ya faɗa da kansa, a jihar Gombe ita kaɗai, a jihar Gombe ita kaɗai, to kada a bashi mudafin iko. Domin in ya zama gwamna a Gombe, karamar hukumarsa za ta fi moran kowa, za ta fi mora fiye da kowa, tunda ya samu a na ƙasa wanda ni ina da haƙƙi. Ya ɗebi 700 kawai a Gombe, ya kuma ce duk ƙananan hukumomin nan sanda ya musu wani aiki da a ƙarƙashin ofishinsa, duk ƙananan hukumomin Gombe, ni karamar hukuma na karamar hukumar Tafawa Balewa ina da haƙƙi, ban ga ko ɗaya ba. To kenan in aka bashi mukami, shi inda ya fito ya fi damuwa da ita, ba ƙasan ba. To a gurin ma ya yi zalunci. Ba da za ka yi ka ɗauki abin al'ummar Najeriya ka ce a Gombe kawai mutane sama da 700 ka ɗauka a aiki, 700 a Gombe kawai. To ina mutumin Enugu bai da haƙƙi? Ina mutumin Ogun bai da haƙƙi? Ina mutumin Bauchi bai da haƙƙi? To in ko malam ya yi haka, to ya yi zalunci. Kuma shi ya ce mana manzon Allah ya ce duk mutumin da ya zo neman mulki ku hana shi. Ko da yake ci ya ce wai ku matasan Gombe ku kuka ce je yi, to tunda kun ce har kun saya masa fom, ya ce bai da kuɗi, kun saya masa fom, shi kuma baya son wannan abu, sai ce na gode. Domin Allah ji kamar ga Gumi ya ba da wani labari cewa akwai wani Bayahude za a bashi sarauta, sai ya ɗo rigan hauka ya sa kansa ya zama mahaukaci saboda gudun sarautar. Aka ce ba da za a ba mahaukaci sarauta. Ya ce ya yi wannan ne saboda baya son a bashi mulki. To kuma sai ga malamin addini ya cire honorable ya dawo, ya cire sheik ya dawo honorable, yana so a ɗauki jiha ɗungurungum ɗa jiha mai albarka, jiha kamar irin Gombe a bashi, kuma baya iya riƙe amana. Tunda shi ya faɗa ya ɗibi mutane 700 a Gombe, kenan jihohin Najeriya nawa ya babba su?
Honorable, ba ka gan 700 ɗin nan, watakila bakwai yake so ya ce.
Sai ya zo ya ce ƙarya ne, bakwai nake so. Tunda duk in an faɗa za ka ji wasu yara su fito su ce, ko wasu malamai suna neman kafirta duk wanda ya taɓa ɗan siyasan su. Shi Pantami ɗan siyasa ne, su na fi su kusa da shi tunda yana jam'iyya, a jam'iyya na yake. Ko da yake ya ce Buhari, Tinubu ya ce shi uban jigon jam'iyya ne, ba ɗan jam'iyya ba ne. Ta ina ya zama jigon jam'iyya? Ta ina? Kuma mutumin da ya ce ga ministoci a lokacin Buhari suna ce suna shan wahala kafin su ga Buhari, shi kuma ya ce yana iya ganin Buhari a kowane lokaci har kar gadonsa.
Amma
yana zuwa ya same shi, bai iya gaya masa abin da ke faruwa a Zamfara ba, bai iya gaya masa Katsina ba, bai iya gaya masa Kaduna ba, bai iya gaya masa Niger ba, duka.
Amma honorable, ba ka ganin cewar shi Pantami ya jima ana yin siyasa nan? Domin ya ba da wani labarin cewar ko lokacin farkon wannan din yaƙin neman zaɓen shi shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, cewar da shi aka yi wannan, shi ma yana wajen.
Ya ce su ne 'yan siyasa na farar hula, ba masu uniform ba. Haka ya faɗa. Kuma at the same lokacin ya ruɗe mu, muka je mu yana Allahumma menene wa PDP, muna amin, muna tsayawa muna ta haka, muna tsayawa muna ta addu'a. Akwai abokanai na biyu wanda na gaya maka cikin wanda muke masallacin yau ba sa raye, sun mutu. Ya zai da hakkinsu da ya ruɗe su akan wannan abu? Ni gara ina raye amma ban yafe mishi ba. Tunda zai zo ya ruɗe ni, muna ta amin, ga addu'an da yayi muka ta amin, Allah ya yarda, Allah ya rushe PDP. Bayan shekara 20 Allah ya rushe PDP.
Shi kuma ya jagoranci wannan addu'an. Sunan PDP ya kira, yana mata la'ana. Muna nan a masallaci muna amin amin, a sai ya san duka waɗannan ƙarya yake mana.
To, abin ya kai ga haka?
In ba ƙarya ba, ya yanzu ya fito ya ce shi ya malami zai bar jam'iyyar manzon Allah, ya bar masallaci, ya zo ya shiga siyasa? In ana kiran ka wane da zuwa kira ka garbati?
To ai honorable, ana ganin a wancan lokacin wataƙila ƙuruciya ne na samartaka wataƙila ake tasowa, yanzu kuma girma ya kama shi, ya gane wasu
Yanzu ne ina shekara 60, ka gani za ka ce dan shekara 40, shi kuma yana shekara 50 da wani abu. Kanwata ta uku ita ce sa'arsa. Shekara 60 ba kwana 60 ba ne.
Eh, ai wancan shekarun ake nufi.
Shi ne nake gaya maka. Na biyu shi kuma ina kuka, ina yadda cewa malamin nan yana faɗa mini gaskiya. Ya zo a sai duk abin da ya faɗa babu. Ba na son Allah ya jarabce ni irin na Pantami, in faɗi abu, in rusa abu, in dawo kuma in haƙiƙance.
Tufka da warwara kake nufi?
Eh, in haƙiƙance cewa lailai wannan abu yana da kyau, bayan ni na ce ba wanda zai, duk malamin da ya shiga, gashi shi malamin addini ne, ga malaman da ya karatu a gabansu yana faɗa, kuma wa'annan malaman nan duka mutanen kirki ne. Yau idan Allah ya ba shi jihar Gombe ya zama gwamna, ba ma masa hasada, Allah ya zaɓe shi, dama zai yi. Kuma wallahi tallahi in yau ya zama jihar Gombe, in ka kira ni nan ka zo ka ce in zagi Pantami, ba zan zage shi.
Saboda ya zama shugaba.
Ya zama shugaba. Ni ɗabi'a na ba na zagin shugaba.
Shine ma babi na adalci.
Ba na zagi. Yau in Allah ya ba shi shugabancin Gombe, sai dai in ce mu taya shi da addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya. Amma abin da yake faɗa mana muna cikin masallaci, yana sa muna ta amin amin, muna wasu na kuka. Yau kuma ya zo ya shiga ya dage shi da Allah ya taimake shi ma, gwamna Inuwa Yahaya shugabansa ya ce to ga wanda na kawo, sai ka ce alhamdulillahi. Wayanda kuka sai abin fom, ku yi haƙuri, Allah bai zaɓe ni wannan lokacin ba. Don Inuwa Yahaya sau huɗu yana tsayawa, sai karon nan Allah ya bashi.
Kwarai da gaske.
Wanda Inuwa ya kawo shi sau huɗu shi ma yana tsayawa.
An yi haka.
Sai yanzu Allah ya kawo shi, bai bacci ba fa. Ga dattijon nan a Niger, Adamu Maina Waziri. Sau nawa yana neman gwamna, Allah bai bashi ba. Ga Sheikh Ibrahim Khalil a Kano, ina ji ya kai sau uku ko sau biyu yana fita neman gwamna, Allah bai bashi. In malanta ne ya kai Sheikh Ibrahim Khalil ne shugaban majalisar malamai ne na jihar Kano, amma ka taba ji ya fita nima wasu suna danganta shi da addini? Ai shi ba mai wasa kanshi da kanshi bane. Amma wannan malamin zai fito ne ya wasa ka bari mana mu fito muna ce alherin ka ba kai kane faɗa wa mutane alherin ka ba.
Na'am, to baya ga turka-turkar su batun maganar fidda gwani da kuma zaɓen ɗan takara, mu waiwaya mu kalli tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, inda tuni ya kurkura bakinsa ya amsa kiraye-kirayen 'yan Najeriya na cewar zai tsaya musu takara.
Amma ban yi tsammani ya ce zai tsaya takara.
To akwai dai haka labaran suka nuna.
Wato mutane ne ke waɗannan maganganun. Ina tsammani idan za ka dubi lokacin da aka je ofishinsa, ba ni da lafiyan ido, amma mun je gurin. Mun sami sun da dattijo ne. Wato Goodluck yana daga cikin mutanen da zaka kira su dattijo. Kaga bai kai 70 ba, amma zaka kira shi dattijo. Duk maganganun da ya faɗa a gurin, ba wanda yake alaka kansa don ya tsaya, amma mutane sai su masa wannan fassara. Kuma yana da iko ya tsaya. Kuma duk ɗan Najeriya da ke raye ya san alherin Goodluck, ya san inda Goodluck bai kyauta ba. In za ka ɗauki alherin Goodluck yanzu, ya fi na waɗanda suke mulki yanzu, ya fi na wanda ya rasu, mai gidanmu Muhammadu Buhari. Domin Goodluck Jonathan ne ya gama gwamnatinsa ba ƙabilanci. Goodluck Jonathan ne ya kirkiro Almajiri School. Goodluck Jonathan ne ya ɗauki shugaban hukumar zaɓen da ba shi da alaka da shi ta ko'ina. Goodluck Jonathan ne ya ɗauki IG na police, ba ƙabilarsa ba, ba ɗan yankinsa ba, ba alaka, ya bi yadda ya ba su. Goodluck Jonathan ne yake zuwa kai ko Alzakzaky yana masa adalci. Shugaban ƙasa ne fa aka kashe masa 'ya'ya, aka kashe wa Alzakzaky 'ya'ya. Goodluck Jonathan ya kira shi a waya ya mai jaje. Har yanzu ba wani shugaban da ya wa Alzakzaky irin wannan. Goodluck Jonathan ne ya ce ya ba da umarni a rage kuɗin mai.
Da aka ce ca aka yi ca, ya ce ya ba da umarni a rage kuɗin mai. Goodluck Jonathan alherinsa, ban taɓa yin PDP ba fa, balle a ce ni dan PDP ne. Ban taɓa yin PDP ba. Alaka na ma da ya zo kusa da shi saboda ya yi aiki da girma gwamnan Bauchi, ya yi masa minista, shi yasa ni na san na dan kusa da su Goodluck Jonathan. Goodluck Jonathan mutum ne wanda idan ya ciza yana hurawa. Shi ne yadda ya faɗi a zaɓe, kafin a faɗa officially ya kira abokin takararsa ya gode masa. Goodluck Jonathan ne aka ce dole sai an yi zaɓe da card reader, ya yadda fa, ya ce aje a yi. Goodluck Jonathan. To ba yadda za ka yi ka ki faɗin alherin mutum don kun raba jam'iyya. Ba yadda za ka yi ka soki mutum don ba addinin ku ɗaya ba, ba yankin ka yake ba. Ni kul na tashi tuntuni akan cewa yanki, duk masu faɗa arewa arewa, ni tan ba damuwa na maganar arewa arewa. A samu mutumin kirki, mutumin kirki da zai zo ya riƙe ƙasan nan, ya zo ya taimaki al'umman ƙasan nan, ya fitar da ita cikin ƙangin da take ciki, shine damuwa na. Ba ruwana da jam'iyya, ba ruwana da wani yanke dan an danne arewa. Su aka danne arewa ne? Yanzu masu neman wayannan masu ceto arewa kenan, masu neman shugabancin ƙasan daga arewa su ne masu ceto arewa. Daga wanda ya yi gwamna shekara 8, sai wanda ya yi mataimakin shugaban kasa, sai wanda ya yi babban minista, sai wanda ya yi kaza, su ne masu ceton arewa. Lokacin da kai mai kai, akwai 'yan arewa masu kishi, matasa masu kishi wanda in aka ba su za su gyara ƙasan, ba maganan yanki ba. Muna bukatan mutumin da zai gyara Najeriya ne, ba mutumin da zai gyara arewa kaɗai ba. Mutumin da zai gyara Najeriya, ɗan Najeriya ya san shi ɗan Najeriya ne. Waɗannan karɓa-karɓa ana ce wannan ɗan arewa, wannan ɗan kudu. Muna bukatan mutumin kirki. Najeriya ta tashi tsaye ta nemi mutumin kirki, ta bar maganan arewa. In muka ce wai arewa arewa ne kawai, an haka ba mu arewa. Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa kurakuransa, shekara 8 ya yi dan arewa ne. Wani canji muka samu? Ko almajiri school da Goodluck Jonathan yayin ba a faɗaɗa ta ba, aka kashe ta. Ministan ilimi shekara 8, ministan ilimin sa dan arewa ne, dan jiha na Malam Adamu Adamu. Me aka yi? Ba a gyara waɗannan abubuwan ba. Mutane su farka, su tashi daga maganan yanki, su tashi da maganan wane ne zai cece su.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli a zarge-zarge da ake dangane da batun kisan da sojoji suka yi wa wasu fararen hula a jihar Neja. Irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa, duk da ma da ita rundunar sojin Najeriya ta karya ta musanta wannan zargin da take cewa an kai wa wannan hare-haren ne kan maɓuyar 'yan ta'adda ne da makamantansu. Shin me za ka iya cewa kan haka?
Wato idan aka zo ɓangaren tsaro, kamar mu masu sharhi mu dinga yin tunani don kada ka yi misleading mutane, kada ka rudi mutane. Harkan tsaro harka ce babba wanda ta dami ƙasar nan. Harkan tsaro, idan soja ya yi kuskure, to a sai soja ya yi kuskure, kada a ce sojoji na kashe fararen hula. Kana daɗa zuga mutane su ɗauki doka a hannu. Wa'innan sojojin da kake gani, in ba sa nan mun shiga uku. Wa'innan 'yan sandan da kake gani, in ba sa nan mun shiga uku. Idan aka zo ɓangaren tsaro, mutane su san me za su faɗa, domin idan ka rushe soja ka kashe masa gwiwa, to su Bello Turji sai su shiga har Abuja nan su yi abin da za su yi. Muna gani fa, a gidan mai aka je aka buɗe wuta, aka kashe mutum, aka karɓi kuɗi, aka gudu.
Kwarai da gaske.
To idan kuka ce wa'innan sojoji da 'yan sanda da suke ƙoƙari aka samu kuskure sai a fangama shi, lokacin janar janar nawa aka kashe? Su fa mutane ne kamar mu. Ba kuma wai ina goyon bayan abin da suka yi yayi daidai ba ne, tunda hukumomi ne kuma za a bincika, za a hukunta duk wanda yake da shi, yake da hannu a ciki. Yanzu kamar 'yan sanda, Allah ya kawo mana IG, Inspector General na 'yan sanda, wanda ya san aikinsa, ba ɓoye-ɓoye. Duk ɗan sandan da ya yi wani laifi, kaga ana hukunta shi. Ana hukunta shi, ba wai don muna kusantaka da shi ko wani abu ba, a'a, mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda ya san me yake yi. Duk ɗan sandan da ya yi wani abu, za ka ga ya ɗauki mataki a kansa, bai yadda ya bari ba. To haka idan rundunar sojoji suna aiki, kada wani mutum in an taɓa naka ba daidai ba ne, a hukunta duk sojan da ya je wannan aikin, ko ya yake, komai matsayinsa, a hukunta shi kuma a fili don ya zama darasi wa wasu sojojin. Amma idan soja ya yi kuskure, a ce ya yi kuskure, kada a ce rundunar sojoji suna kashe mutane. Wannan kalman Ba daidai ba ne. Hatsari ne wa tsaron ƙasa. In ba wa'annan sojojin ba mu isa mu zauna ba. Duk ƙasa da tana takama da ƙarfin sojanta ne, duk ƙasa tana takama da tsaronta ne. Amma kada mu dinga shiga idan aka yi kuskure mutane su yada, a dinga condemning, ana zagin sojoji, ana zagin institution din gaba ɗaya. Kuma abu ne wanda suna rasa rayukansu saboda mu mu zauna lafiya, suna bacci mu mu zauna lafiya. Ka je ka samu ana ruwan sama kamar da bakin kwarya, suna nan cikin point, suna nan, 'ya'yan mutane ne, jini ne da su, suna kwance a jeji don kai ka kwana lafiya, kuma sai ka zo ka dinga zagin su. Ni ban ga dalilin mutum ya zo ya samu guri kawai ya dinga zagin jami'an tsaro da suke ƙoƙari. In ya ga halin da suke ciki, ya ga ya ji albashin da ake ba su, wallahi sai ya ji tausayi. Yanzu gashi sojan ake ce ya ɗauka, wasu na ga kin shiga, iyaye na jan 'ya'yansu ba su shiga ba saboda ba su su mutu. Amma gashi sun cika a 'yan sanda suna har wasu ma suna ƙoƙarin su ba da cin hanci don su samu shiga aikin ɗan sanda. Ga aikin soja free, ka je ka shiga kaki, saboda kowa na tsoron wannan guri. To wanda suka yi sacrifice suka shiga, kada mu dinga condemning ɗinsu. Sun hana idon su bacci saboda mu, sun hana rayuwansu sakewa saboda mu. Gurin kwanan sun ka gani abin tausayi, komai nasu abin tausayi. Amma kuma mutum ya zo ya shiga ya zage su, gara ka yaba musu kuskuren da suka yi. Kuma duk wanda ya kuskure a ce wane ya yi kuskure. Kamar yadda kullum nake faɗa cewa idan wani addini ya yi kuskure, dan addinin, kada ku ce addinin ya yi kuskure, wancan dai shi mutumin shi ya kuskure, ba addinin ba. Kada mu dinga danganta laifin mutum da addininsa ko da kabilansa ko da aikin da yake yi. Idan soja ya yi laifi, soja ya yi laifi, ba sojoji sun yi laifi ba. Idan ɗan sanda ya yi laifi, ya yi laifi, ba 'yan sanda sun yi laifi ba, ba rundunan gaba ɗaya ba. Wanda ya yi laifin shine za a bincika kuma a hukunta shi kamar yadda doka ta ce.
To Honorable, baya ga irin sauye-sauyen jam'iyya da irin su masu takara suka ringa yi, a mun waye gari da labarin cewa a ƙofa ta rufe ma masu sauya jam'iyya. Me za ka iya cewa game da wannan?
Watan Hajiya, barin taimake ki akan magana. Kin san akwai doka. Idan aka ce doka, to dole ka bi ta. Yau in na sayi fom, misali na tsaya takarar shugaban kasa, sai aka kada ni a firamare, to ba ni da ikon in koma in je in nemi sanata ko wani abu. Doka ya hana wannan yanzu. Da haka suke yi. Za ga mutum ya je daga yana gwamna ya je neman shugaban kasa, yana faɗuwa ya sake dawowa sanata. To yanzu an toshe wannan. Kuma yanzu akwai wa'adi. Kana saya, kana cika fom, kana yin kaza, shikenan ƙofa ya rufe. To wa'annan dokan shine mutane ba a gaya mutane, wasu kuma sun sani sai su take saboda su zo su ce an hana ni ne saboda an gazanci ko kuma na da magoya baya. Maimakon shi ya take doka, maimakon ya ce muku doka ne ya take. Yanzu kaman ayan dokan da Pantami yake ta faɗa, kashi sashi na 87 da sashi na 84, ya faɗi sashi na 88 mana, me ta ce a dokan? Da yake cewa wannan taron da gwamna ya yi gashi an saba wa sashi na 87 da sashi na 84, to ya faɗi sashi na 88 shi kuma me ya ce?
To kana ganin bai kai
Ya fassara wannan sashi, amma sai ya tsallaka ya faɗi wannan sashi na 88 na dokan zaɓen, shi kuma me ya ce? To kada ka ɗauki dokan da ya daidai da ra'ayinka ka fassara wa mutane.
Wataƙila ya daidai da matsalarsa ne.
To kaga sai ka faɗa ka ce amma duk da haka ga sashi na 88 na dokan zaɓe, ga kuma abin da ya ce. Amma ka ce sashi na 87, sashi na 84, sashi na 80, ka faɗi sashi na 88 na dokan zaɓen shi kuma me ya ce?
To fa.
Sai ka fassara wa mutane sai su gane, su ga kana da gaskiya ko ba ka da gaskiya.
Wannan ƙalubale ga masu goyon bayansa.
Yanzu in ka zo ka ce wa Kulu, sai wani ya ce sunanta Hawwa'u, ya yi laifi?
Duk abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne. In ka ce yanzu ka kira ni Faruk, ko sai wani ya ce a sunansa fa Umar, ko akwai wanda ya laifi a ciki?
Babu.
Amma an fi sani na da Umar, ko sai dai a ce amma an fi sanin shi da Umar. To haka ne sashi na 87 da sashi na 88, menene ne na bakwai ɗin nan ya faɗa wanda na takwas ya fassara shi?
Na'am. To wani aya yana fassara wani aya
Sai yana fassara wani aya. Idan aka ce to in kai ka dama za ka kira shi a Umaru, amma Faruku ne, sai ka zo ka ce ai an ce Faruku, Ya aka ce Faruku, kuma wannan yana gaya mini Umaru?
To fa.
To ko su ayan dokan ya ce in ka ga dama za ka ce masa Umaru.
Umaru, in ka ga dama ka ce masa Faruku.
Faruku. To kai sai ka tsaya na Farukun nan, tunda kai Faruku ne.
Ka ce lele lele.
Lele lele, sai wani ya ce a'a, a nan fa Umar ne ake nufi, Farukun nan Umaru ne. Sai ka ci sam. To wanda bai zani ba shi kuma yana maka tafi cewa kana da gaskiya. Gashi Faruku aka ce.
A to lalle dai ka abu a rubuce.
Gashi Faruku aka ce, maimakon ka ce ai a nan aya na gaban kuma ya ce Umaru. Idan Farukun bai ɗauka ba, sunan bai ɗauka a Faruku ba.
Sai aka tsaya a can
Sai a ce to in ayan ya ce idan nan aka ce Faruku bai ɗauka ba, sai aya na 88 sai ya ce za ka iya zuwa Umaru, duka abu ɗaya ne.
Na'am.
To sai shi sai ya tsaya a Faruku.
Ya hakikanci haka.
Sai ya dawo ƙasan da Farukun.
Ya dawo baya kuma.
Ya dawo bayan. Sai ka ce to aya na gaba ya ce fa idan Faruku ya gagara, an sa a system ya ɗauki Faruku ya gagara, za ka iya amfani da Umaru.
Shi a zauna lafiya.
Sai kaga an zauna lafiya. To abinda gwamna Inuwa Yahaya yake nan. Ko da yake shi ma ya yi kurakurai.
Shi gwamna.
Gwamna, dokan ya ce sai Dokan ya ce sai in an zo an yi screening kamar yadda aka yi screening nan an wuce kafin a je maganan wanda za ku yi haƙuri ku kawo min mutum ɗaya.
Menene kurakuransa? To ai an jiyo gwamna yana cewa a kece raini mana tsakanin Pantami da Goje, ya ce a koma fage.
To kaga inda shugaba bai kamata yi wannan magana ba. Ai kana shugabancin kowa. Pantami na ƙarƙashin ka ne. Matuƙa yana zaune a Gombe, ba wai yana dan Gombe ba fa. In yana rayuwa a Bauchi bai, a Abuja bai ƙarƙashin ka.
Eh, a Abuja yake.
Yau wato in kana rayuwa a Abuja bai ƙarƙashin ka, ka je ka mulke su ne ka dawo Abujan ka. Amma in kana Gombe, Inuwa Yahaya ne mai gidanka kuma ubanka ne. Dole kuma ka masa biyayya. Yau in an ɗaure ka a laifi a jihar Gombe, yana da iko ya ce ya yafe maka kuma har ga Allah.
To yanzu menene mafita da ya rage musu tunda sun ce ba su yadda ba?
A dole za a je, tunda dokan ya ce in ba ku yadda ba, ko da mutum ɗaya ne bai yadda ba, za ku je a yi primary, ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, a je Mary bayan Esther, a je a yi wanda Allah ya bashi kuma sai ku mara masa baya.
To wanda haka yake, honorable, ina ga a daidai lokaci, saboda hali na lokaci, ina ga Amina ke kai mu je mu dawo, alabashi da muka dawo ba masu kallon mu dama.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, kun ji sharhi da fashin baki da wani rabu ya mana akan wasu daga cikin kanun labarai da muka karanto a safiyar yau. To a daidai wani lokaci za mu je mu dan numfasa, wanda idan mun tashi dawowa za mu ba ku damar shigowa cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ku dakace mu.
Allah, masu kallon barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattaunawa ta kasance tare da Honorable Umar Musa Gital. A yanzu kuwa lokaci ya da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto, kana bakonmu ya yi sharhi a kai, tare da fatan za mu guje ma wato mai da kiran martani akan kiran wani ko kuma cin zarafin wani ko kuma martani akan wato abin shafi wannan kundin tsarin mulkin Najeriya ne, sashi na 36 da ya ba mu dama domin wato faɗin albarkacin bakin mu, tare da fatan za mu gudu tare mu tsira tare. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai don ba da taku gudumar taku. To honorable, barkan mu da dawa. To Amina, barka da dawa. Ga kiran mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina ma abokiyar aikin ka fatan alheri, bako kuma Allah ya kuma da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Na muna tare da kai.
To wata kan abin da ya kawo muhawarori musamman a zaɓen fidda a wannan kasance da aka yi na 'yan takarkaru, musamman a jam'iyyar APC. Lallai ya babbaya da kura duk inda ka duba, ya bayar da kura, musamman jihar Katsina, jihohin namu da dukkan arewacin Najeriya, ko ina ana ta korafe korafe. Shin misali ita wannan jam'iyya ta APC da take ikirarin ita jam'iyya ce mai adalci kuma jam'iyya ce wadda take tausayin talakawa, wai shin menene zai hana cewa jam'iyyar nan a zo a yi kato bayan kato, hajiya bayan alhaji, a fidda ɗan takarar da ake ganin talaka shi ke so, ba shi wanda gwamna yake so ba? Ya kamata a ce uwar jam'iyya in dai da adalci, kawai mu da muke neman takarkaru haka da dama haka haka ba ta yadda za a yi a bamu in ba suna tare da malam wani ba ko gwamna ko wani wani, ba za a bamu ba. Wataƙila su waɗanda 'yan takarar gwamna da suke so a ba su ba su iya fidda kitse daga cikin wuta daga cikin wannan jihar ba. Amma shi wanda ake so a zo ya zo ya gwada ya gani shin menene zai iya takarar shi, to dukkanin su gabaki ɗaya an kabar da su. Shi ne muke ganin wannan tsintsar rashin adalci ne na jam'iyya, domin bata ba 'yan takara ba su zo su ma su buɗe kwanjin su su ga menene za su iya yi a wannan jiha ko a jiha ko a tarayya ko a ƙaramar hukuma ko a menene ma dai. To kaga wannan abun bai dace ba, dole ne korafe korafe su fito. To kuma duk inda ka ji korafe korafe haka ya fito, Abdul Fatah, abin da zai iya kasancewa cewar su waɗanda ake ganin ba a yi musu adalci ba, an zalunce su, to za su iya koma daga baya su zaɓi wata jam'iyyar su shiga, ko kuma su ce suna cikin jam'iyyar su jam'iyyar na amtifati, shi kamar yadda shi ma bai samu ba, shi ma wancan bai samu, shi ma wancan bai samu ba. Ya kamata duk wanda yake da korafi a cikin wannan abin da aka yi mishi a kira shi a bashi haƙuri a daidaita. Ina ganin kamar shi ne ya fi daidai, duk da yake mu 'yan adawa ba jin daɗin cewar wannan abin da ya sami jam'iyyar APC, domin cewar mu ci gaba ne a gare mu, domin wani babban ainihin gubi ne ta fidda wanda 'ya'yanta za su fice su dawo cikin wannan jam'iyya ta adawa. To mu abin da muke so a yi adalci, kuma a mutum yake a tsaya a yi mutum adalci, shine zai iya kai ƙasa ga nasara, zai iya kai jiha ga nasara. Allah mai da babban bako lafiya, ku tashi lafiya daga Uba Abu da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna da ke kasance tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Ga lambar wayan nan akan akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da batutuwan da muka karanto muku daga kanun labarai daga suka jaridu daban-daban a wannan safiya, kama da wanda shi bakonmu ya yi mana fashin baki a kai. Ga wani kiran bisalai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Mun tashi lafiya. Bar Aliyu Shu'aibu Lima a garin Dutsen a karamar hukumar Kuba a jihar Kaduna ke magana.
To barka da shigowa, menene gudumar ka cikin shirin? Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina muku barka da safiya da kai da babban bako da hajiya.
Muna godiya.
Yawwa, na ce mun ji maudu'i da ake tattauna. Da farko magana da zan fara shine akan shi babban bako da ya fara magana akan cewa ya kawo misali Hawwa'u Kulu, ai Hawwa'u ce, wanda yake magana akan cewa Pantami.
Misali ne na ba da na misali ne ya bayar kan sashi na doka da ake magana a kai an na'am.
Yawwa. Eh, Ji misali ne ya bari, ya ce ai Pantami ya fassara sashi na kaza da kaza, amma kuma bai je na kaza ba. Sai ya kawo misali ya ce Kulu ba Hawwa'u ba ce, sannan kuma Faruku ai Musa ne, ai Faruku ai Umar ne. To eh, mun ji haka ne, mai jidda ma Hawwa'u ne makali kenan. Amma idan ka je kai rijistan yan fom ɗin takara ko na waye ko na NECO ko duk wani abu na gwamnati, sai ka je a mazaunin shi na Faruk ko kuma Umar, sai ya je ya siya fom da Umar ya yi rijista, amma da ya je zana jaraba sai yana sa Faruk Faruk, yana tunanin result ɗin shi zai fita? Result ɗin shi ba zai fita ba.
To.
Sannan kuma dama mun san cewa ai shi wannan ne dawa a yan jam'iyyar masu mulki.
Muna tare da kai. To wannan haka yake, ina jin ban san honorable ko ya gane magana da shi.
Ya gane, kuma abin da yake faɗan yana faɗe shi akan haka ne. Wato abin da nake tunani yake so ya faɗa ko da bai karasa ba. Ai ba yadda za ka yi ka cika fom da sunan Faruku, ka zo zana jarabawa kana sa Umaru. Koya ne za a ce ka faɗi. To ai abin da muke faɗin kenan, abin da ni ma nake faɗin kenan. Abin da nake faɗin kenan, shi kuma sai fahimce shi ta wani gurguwa. Ba yadda za ka yi, nace ba Umaru ba ne in Faruk, ka ce Umaru. Nace to in ka zo zana jarabawan, kamar yadda barin faɗi yadda ya faɗan, ka sake kana sa Umaru Umaru, za a baka ci?
Na'am, baiwa.
Ka cika da Faruku, kuma kowa san Faruku Umaru ne. To abin da nake so shikenan, inda ya fassara dokan kashi na 88 ɗin.
Ma'ana dai abu ɗaya ne
zai gaya maka abu cewa a Inuwa Yahaya ya kuskure ko malam ya kuskure. Idan na zauna ina ta ce Abdul Fatah, Abdul Fatah, mutane suka ce kai me Abdul Fatah ya maka ne? Walau in faɗi alheri ko in faɗi sharri. Amma in na zauna Abdul Fatah, ni dai Abdul Fatah dai, ni dai, kaga in ban fassara gaban ba, mutane ba za su gani me korafi na ba.
Kwarai da gaske.
Ina ce Abdul Fatah wataƙila alheri kai mini, wataƙila kuma sharri kai mini. Ina ce ni dai da Abdul Fatah. To sai na fassara gaban.
Na'am, in ka ce hun kan ai ka fassara ka bada.
A'a, ai wataƙila mamaki na ji, wataƙila kuma alheri kai mini. Kaga sai na fassara gaban.
Gaskiya ne.
Kafin mutane su fahimci alheri Abdul Fatah ya mini ko sharri. Amma in na zauna ina tsaye a guri guda ina ce ni dai Abdul Fatah dai kam, ni dai Abdul Fatah dai kam, to dole sai na fassara gaban. Idan na fassara gaban, mutane za su fahimci Me ya faru.
me ya faru.
Amma na tsaya na ki fassara gaban, sai dai in dinga dawowa baya, in dinga dawowa baya, in ce Abdul Fatah na kafta, maimakon fassara musu na gaban don su fahimci sharri ya mun ko alheri. To amma in na tsaya ban fassara wannan gurin ba, a dunkule na bar mutane, ko mutane su ɗauki Abdul Fatah mutumin banza tunda ba mu fassara ba. Amma inda na yi fassara, mutane za su gane alherinsa nake faɗi ko sharrinsa. Yadda wannan mutumin ya faɗa a gaskiya ne. Sai mai kira na farko da ya yi magana.
Na'am, kafin ka je ga kira na farko ɗin, ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu. To barka da dawowa.
Abuwa mara alfata, da Allah kuɗi na ne kare, ban ɗauka kuɗi na gaza ba.
Allah sarki.
Sai magana ta biyu da zan yi shine, a matsayin shi na babban bako ɗan jam'iyyar mai mulki ta APC. To mu dai mun sani cewa mu 'yan adawa ana ta mana bita da kulli, a yi nan da mu, a yi nan da mu, sai muka ga abun ma ai ba mu kaɗai bane, daren mata ci gida. Da farko yanzu me yasa sauran mutane da suka sai fom za a yi primary election, an ce consensus ko kuma election, direct election? To me yasa idan mutum bai dawo ba za a je a yi ba, sai gwamnoni ko kuma wasu wanda suke da hannu da shi suka isa su ne za su dinga tankwarawa? Me suke yi a matsayinsu na ana fa demokradiyya ne, a matsayinsu na yan APC, idan har demokradiyya suke so a yi kuma suke yi, me yasa ba za su dinga bari a yi ba? Pantami yana da gaskiya, domin ya sai fom ya ce zai takara. Don me Yahaya gwamna zai hana shi ya ce ga wanda yake so? Kuma abin da gaskiya, me yasa Fubara aka ki tantance Fubara? Ai Fubara yana gwamna ne aka ce su dawo za a ba su automatic ticket, saboda shi yana faɗa da Wike, Wike ya zama ɗan gaban goshi mai kadangaren bakin tulu. Sai ya kasance dama ya ce ba zai yi second tenure ba. Me yasa aka hana Fubara, aka ki tantance shi?
Da wasu gwamnoni guda uku. Kaga abin wannan jam'iyyar APC jam'iyya ne na kama karya da take murɗewa. Kuma sannan shi kanshi Omologo din naku, mai gidan nasu, ai a 2023 ai primary election ya dinga sakin kuɗi miliyoyi yana raba ma delegate. Me yasa yanzu ya cire delegate? Da ya ce haka ne, me yasa ya ai da tun a wata kan sai ce ni ba zan ba delegate ba, zan yi takara ne ba tare da zan ba delegate kuɗi ba. Ai shi ba akwai consensus a lokacin, kuma akwai primary direct abin da me yasa ba zai ba da shawara ba? Da yake ya ci moriyar ganga ya zare zaren, yanzu ya cire. Kuma da ya san cewa akwai wani wanda zai tinkare shi bacin ƙarfin mulki, da ba zai yi wannan ba. Saboda haka shi a jam'iyyar APC har cewa ake an siya mishi form. To saboda haka insha Allahu ba wani abun da za a yi wanda ba Allah ne yi ba. Kuma wallahi abin da nake kira ga APC, wallahi ku bar ganin fadanci da kuke yi a wajen Omologo. Allah zai tambayi kowa ranar gobe kiyama. Wannan bita da kullun da kuke ma 'yan adawa, kuke karya su, ku hana su wannan jam'iyya, su koma nan, ku hana su. A ina aka taɓa yin demokradiyya a Najeriya irin wannan?
To, muna godiya ƙwarai da gaske, domin wannan mai kira ya ɗau zafi sosai.
Matukan ba tsaya an yi zaɓe mai kyau ba, wallahi suna so a jefa kasa a cikin rikici.
To ba
Allah ya aka kashe mutum ɗaya, sai Allah ya tambaye ku.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan kan ba 'yan APC ba ma, kowa ma za a tambaye shi. A Honorable Kadeji, mai kira ya kira, ya zo ya ƙarisa ya ida nufinsa.
Wato duk abin da yake faɗi akwai abin da ba haka ba ne ya ɗauke shi haka, kamar na Mubara na Rivers. Ba an hana shi ba ne. Barin dawo na Inuwa Yahaya da yake faɗi, ya ce Inuwa Yahaya ya hana Pantami. Babu inda Inuwa Yahaya ya hana Pantami. Ni ba ɗan Gombe ba ne, ba su da kuri'a na. Abin da Inuwa Yahaya yi, shi wanda yake so ya ce ga wanda ni nake so ko na zaɓa. In ba su yadda ba sai a je primary. Kuma ya faɗa cewa a je can a je a zuba, har ya ce a je a kecere ni. Kaga ya faɗa, ko shi karan kansa Sheikh Isa Pantami ya yace ya yaba masa, ya faɗa cewa a je a kecere ni. To ba yadda za ka yi ka ce an hana shi, ba a hana shi ba. Na gwamnan Rivers jiya ya je an tantance shi. Ya tafi abinsa. Wato tantancewa daban, tantancewa ba ya hana cewa ba za ka tsaya takara ba. Wannan fati ne ke yi saboda kada su ɗauki wanda bai cancanta ba a je a sa shi, kuma a je kotu a ƙwace. Shi yasa suke tantancewa takardun da kace kayi makaranta, da inda kace kayi makaranta, da inda kayi aiki, menene ya same ka a gurin aikin, bari kai ko koranka aka yi, ka taba fursuna, fursunan siyasa ko fursunan sata, ko ka taba kidnapping. Dole sai sun cancanta waɗannan shine kafin su mika hukumar zaɓe sunanka. Shine kawai, ba wai kuma za su hana ka tsayawa ba ne. Kana da iko, suka ce sun hana ka, ka je kotu ka ce ba a maka adalci ba. To ana tantance wannan, ba wai wani abu ba ne. Na uku da yake ce shi shugaban kasa ai ya shi aka yi delegate kuma ya zo ya hana delegate. Ba ya hana delegate. Kowane shekara zaɓe ana canza dokan zaɓe. Idan aka ga menene aka yi kuskure wancan a baya, sai a zo a gyara shi, saboda a dai cire mutane da maganan kashe kuɗin nan. Yanzu zaɓen nan fa duk kati member wanda yake da kati, card carrier member, shi zai je ya jefa primary nan, wanda sai dan jam'iyya ne zai je ya jefa primary nan a duk inda suke. To kuma in ka ce wai a yi delegate, za su je su yi ta kashe kuɗi ne. Na uku da yake ce an hana yan adawa, an hana, ai sai bango ya tsage kadangare yake samun gurin shiga. Watakila shi Bahaushe ne, ya fi ni jin Hausa. Ka je yanzu barin kama ADC. Kowa ya sani a bisa dokan ƙasar nan Nafi'u Bala shi ne shugabanta a dokan ƙasar nan. Wasu suka zo ba 'yan jam'iyyar ba ne, ranar suka zo ranar aka ba su shugabancin jam'iyya a rana ɗaya, wanda dokan zaɓe da dokan jam'iyyan ba haka ba ne. Sai ka shiga ka zama ɗan jam'iyya kafin ka zama shugabanta. Sai ka shiga ka zama ɗan jam'iyya. Wannan already dama shine deputy national chairman. To kaga ka buɗa, in ma wani zai shiga, kai ka buɗa wani ya shiga. To a daina zagi. Yanzu na ji dan uwana shugaban jam'iyyar SDP, kaga maganganun da ya yi a Channel Television, maganganu ne na adalci. Ya ce wasu jam'iyyu suna zagin ɓangaren gwamnati cewa suna musu kusai suna shiga. Ya ce ba haka ba ne, ga jam'iyyarsa yanzu wanda suka zo su za su hijacking jam'iyyar, wa ya tura su? 'Ya'yan jam'iyyar ne. Ku kuke kawo baraka, wanda duk in mutum bai samu ba sai ya ce gar a rasa. Kada ku ce na yi ta magana akan mutum ɗaya ne. Ya ce in bai samu ba za a yi yaƙi.
Da ba a taɓa yin irin shi ba.
Zai yaƙi zalunci ya ce.
Da ba a taɓa irin shi ba kuma bisa doka. Yaƙi. Wane ne zai ce za ka yaƙi kuma ka ce bisa doka? Ai kalma a dinga rage, a dinga tauye kalma. Amma a yau zan sake nana ta kaina, wallahi a yau Allah ya ba wa Pantami gwamna, duk adawa da nake da shi zan je in bi shi. Ba gwamna na ba ne, amma duk inda na gan shi shugaba ne, shugaban al'umma ne. Dole in bi shi, in kiyaye masa mutuncinsa na shugabanci, domin shugabanci ba abun wasa ba ne. Shugabanci Allah zai tambaye mutum akai. Idan Allah ya bashi shugabancin nan, to dole mu bi shi, mu ce gwamnan jihar Gombe, kuma mu girmama shi duk inda yake. Dole in zai wuce sai mun tsaya ya wuce, tunda shugaban al'umma ne. Duk da ba gwamna na ba ne, bayi da kuri'a na in ba shugaban kasa zai nema ba. A duk abin da zai nema a Najeriya, ba abin da ya haɗa da shi in ba shugaban kasa zai nema ba.
ba abin da ya Gaskiya ne.
Babu. In yau zai nemi shugaban kasa, yana da bukatan kuri'a na. In zan nema, shi ma yana da bukatan kuri'ansa. Amma a yanzu abubuwan da yake faɗi tuka da warware wannan shine ba masu. Kuma ba ma son ya rushe institution ɗin malanta. Mun fito gidan malamai ne, ba ma son a rushe musu wannan mutuncin da suke da shi. Shine kawai muke
Ta wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske. Amina, gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji a sharhin da Honorable ya mana akan kiraye-kirayen da muka samu na tsokacin ku da tofa albarkacin bakin ku. A daidai wannan lokaci za mu naɗi tabarman shirin, sai kuma goben Allah ya kai mu. Tare da ni Amina Adam.
Ta wannan haka yake, masu kallon mu, sunana Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin tare da bakonmu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki, mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Mutara da ku gobe idan Allah ya kai mu. Nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.